Na zo da takarda na da biro, zan ɗauki fa'ida da zan amfana da shi, saboda ƙa'ida idan mutum yana zuwa makaranta na ilimi, ana son ya je da biro da takarda ya riƙa ɗaukan fa'idoji. Akwai abin da za ka shekara 30 kana karatu ba za ka kai wurin ba, amma a wurin malami sai ka same shi sai ka rubuta shi. To muna da wannan kuskuren da ya kamata mu gyara. Duk wanda zai je wajen wa'azi ya ɗan yanko takardan shi yana ɗaukan fa'ida, domin lokacin da kake rubutawa ƙwaƙwalwanka tana aiki, hannunka yana yi, kuma kana ƙara tafakkuri. To amma mun samu wannan matsala, ni ina fama da mashaƙo, don haka na zo ne kawai da niyyar in saurari me za a yi. To amma Malam Ibrahim shugaba ya yi tsayuwan gwamin jaki, ya ce sai ne magana. To kaga ba inda zan yi. Kuma malam maganganun da yi, ina ganin babu buƙatan ɗauraya, ba buƙatan ɗauraya, saboda duk ayoyi ya kawo na Alƙur'ani mai girma. Sai dai kawai bambancin da za mu bambanta shine wanda ya rubuta littafin da yake kawo mutumin ƙasar Misra da kuma wanda suke cikin Siriya, da in ka bibiya mutanen da suka taho tun da su suna da wannan ƙanshin su Jamaluddin al-Afghani, alƙalaniyun, su ne yanzu muke da su modernism. Za ka ga suna kallon Ƙur'ani a matsayin zamani, ana kallon hadisi a matsayin zamani. Idan Ƙur'ani ya saba ma zamani, a watsar da shi. Idan Ƙur'ani ya saba ma science, to a watsar da Ƙur'ani a ɗauki sciences ɗin. Wannan a fakaice kuma ya shiga cikin hatta mutanenmu. Za ka ga uba ya dage yaro ya haddace Alƙur'ani ba don Allah ba, yana son ya haddace ne wai saboda ƙwaƙwalwan shi za ta expanding yadda zai iya zuwa ya karanta medicine. Kaga ya lalace. Wato baki ɗaya gayan Ƙur'ani iyakanta medicine ne. Ok, ba ku gane me nake, kai ka gane me nake nufi ko? Kun gane me muke nufi? Ku kalla Allah da ya ce na saukan maku da Alƙur'ani. Me ya ce? La'anna ilaikum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Imam Malik ya ce fihi sharafukum, a cikin Alƙur'ani ɗaukakanku da darajanku da kimanku take. To za ka ga uba ya dage wai yaro idan ya haddace Alƙur'ani bokon ma zai zo mashi da sauƙi. Kaga ba dan Allah ka haddan Qur'ani ma fa, in disguise abin da yake nuna wanda zai yi na gaban shi ya fi na farko, amma wannan ga foundation da zai ɗauka ya tafi. Wannan kuskure ne wallahi, iyaye sai mun gyara, domin shi manufar saukar da Alƙur'ani, kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗi, ya faɗi magana ce mai tsada wanda Ibn Qayyim ya yi ta ta magana a cikin Madarijus Salikin, inda yake nuna Ƙur'ani abinci ne na ruhi. Ana son ka karanta Ƙur'ani a ga tasirin Alƙur'anin a jikinka, ba wai a baki ba. Kun gane kuwa? Shi yasa Imam Malik aka ce ga wani ya haddace Qur'ani zai malimanci, ya ce ya ummu man, ya ce wa zai malimanci? Ya ce ai ba wai a baki nake so in ji Qur'anin ba, ina son in ji Qur'anin da ya fito ne daga cikin zuciya ya taba jikina. Amma mu yanzu wani hali muke ciki? Yaro na ta fafutuka wai haddace Qur'ani zai je ya sciences, kuma wai a cikin mu fa mu da muke da awan halin sunna. To wallahi dole mu gyara wannan, dole mu gyara wannan, in dai saboda wani lokaci tunanin namu muna karanta Alqur'ani ne da Allah ce afala yatadabbaruna alquran, ba ma tadabburi na Alqur'ani, kawai karanta shi muke kawai mu wuce. Ba za ka tsaya ka kalle shi kallo critically ba, ba za ka yi haka ba. Mun taɓa wannan maganan da wani babba ne a minista a harkokin kula da lafiya, maganan corona. Na ce ban yarda da ita ba kwata-kwata, wai ai kaza kaza. Na ce mashi to ai ni abin da nake kallo, Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka mene billazina mene. Na ce duk wani abin da za mu tsoro koma bayan Allah ba zan yarda da shi ba. Abin da Allah ya ce zai same ni kuma sai ya same ni. Saboda haka malam ai na riga ne ɗore ko ban yi ba. To wannan shine magana ta taƙaice a gurguje. Gaskiya maganganun da ya faɗi ƙalubale ne a gare mu, sai dai mu duk waɗanda muke da su a nan garin ba su da wannan fikiran, ba su da wannan fikiran. Na Najeriya ma ba su da wannan fikiran, ba su da shi, ba ma su da zauƙi na larabcin da za su karanta wancan malami da ya rubuta har su ɗauko su aiki da shi, ba su da shi, ba su da shi. Dan duk cikin sun kai ma Allah rantsuwa ba wanda zai iya maka larabcin minti 2 mai kyau, babu shi. Kai mu na nan garin ma baki ɗayansu ‘yan kalakatin da ke nan garin ba mutum ɗaya da ya haddace Alkur'ani. In kuma da shi ka faɗe shi. Na ce inda shi ka faɗe shi.
Kuma dukkan su in ka kalli yan kala katin da muke da su a nan za ga su, kowa ka gan shi za ga alaman kaman baban shi ya mai baki ko mahaifiyar shi ta yi mashi baki. Da Allah ku kalle su gani, ku kalle su kallo mai kyau ku gani. To wallahi wayannan mutanen abin tausayi ne, wallahi abin tausayi ne. Ina ga muku wannan abin tausayi ne. Na zauna da mutane uku cikin su wayanda suke da wannan, ɗaya ma daga cikin su ya rasu, ya mutu. Ba zan ce ya rasu ba, ya mutu. Shi raka'a biyu yake yi, idan ya ruku'u kuma ba zai dago ba, daga can zai wuce kawai. Mun zauna da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a nan garin yake ba. Ina lallashi domin ka san irin wannan lallashin su za ka yi, so kake su shiryu. Ka san likita in aka kawo mashi mara lafiya, ai kaga duk likita wanda yake in dai likita ne mai kyau, lallashin mara lafiya yake, ba tsawa da gaya mai magana mai banza na banza ba. Domin magana mai daɗi takan sama wani lokaci ka ji ka warke ba tare da an baka magani ba. A psychology akwai abin da ake kira therapy, akwai shi a medicine, akwai shi a education therapy. Akwai therapy din da yake magana mai daɗi za ka gaya ma mutum. Wani bawan Allah ne ya zo ya ce ma likita shi fa cikin shi yana gana akwai karafuna fa, wallahi an saka mashi karafuna. Ya ce to bara a auna. To ba abin da za ka gaya mashi da kawai sai dai a cire karfen ko. Likita ya auna ya ce sai an yi aiki, aka kwantar da shi, aka yi mashi alluran bacci, baccin da zai yi na awa 5. To da yayi baccin aka samu bandeji aka lulluɓe cikin nashi baki ɗaya, aka samu karafa aka aje a kwano. Yana farkawa ya gani ya nishi, ya ce ai dama na san dole ne ya zai haka. Shikenan ya warke. Kaga da bai ga karafan nan ba fa ba zai warke ba. To da Allah bayan Allah, lallashin wa'innan mutanen wallahi za ku yi, lallashin su za a yi. Ayin da malam ya kawo, inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shaharan fi kitabillahi, har ya zuwa karke. Wani da ya zo wajena muka zauna da shi, sai da ya ja girki. Ka san akwai lokacin da rashin girki ma kan sa mutum ran shi ya ɓaci. Kai ka sani malamin sa, akwai lokacin da in ba girki ma mutum za a samu transfer aggressive, magana yaran kanuwa ya ta sababi ya ta tsiya. Da ya ja girki na fita ma ɗakin na bashi wuri, ya gama jan girki ya dawo, ya sha ruwa mai sanyi, ya sha zoɓo, na zo muka zauna da shi. Na yi na yi da shi, ina lashin shi, ce shi wasu dai ya tura man wai karatun wani malami nasu, amma shi ba zai magana da ni ba. Da nan laso shi yadda zai magana, in takaita muku, shi bai sallan ne ma kwata kwata, yana nan kuma sallan ne baya yi. Ya ce in ba shi lokaci, na ba shi lokaci kusan shekara 3 kenan, ba a sati 2 sai na tambaye shi yaushe za mu zauna, yaushe za mu zauna. Lallashin shi za ka yi, irin wa'innan lallashin sa ake yi, saboda wanda ma yake sallah kuma bai sallan. Da ka kawo bayanin Ramadana, ai Ramadana su a wurin su Ramadana suna ɗaukan shi matsayin zafin rana ne, kuma ba laifi ba ne sun fassara haka inda sun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a Bukhari kaga Imam Bukhari ya kulla babi ko da ya nuna ya halasta a ce Ramadana saboda zafin ne. Don haka ba sa yin azumi lokacin da mu muke yin azumi. Duk ɗan kalakata baya yin azumi lokacin da muke yin azumi, sai lokacin da August ta kama, to lokacin suke azumi. Wai ai a can al'ardul muqaddasa lokacin ne ake zafin rana, to da haka lokacin ne ya kamata kai azumi. Abin da ya gaya man kenan. To ina ya ga wannan karatun? Kun gane ko maganar da nake nufi? Kaga in ka zagaya ko ta ko ina ka kallo wayannan mutanen ka, wallahi sun riga sun shiga cikin bata ne. Kuma da kace inna iddata shuhuri, ka lissafo watannin guda 12 guda, kaga ai malam ma ya takaita ni da ya ɗauki siyaƙin larabcin alƙur'ani ya kalle su da shubohin da suke kawowa, ba inda za su kai. Ko akwai inda su kai, Malam Ibrahim? Ba inda za su je. Ka kalli in ka ɗauki watannin, to shi Ramadanan da suke taɗi ya a wani lokaci ne Ramadanan yake? A wata na nawa ne? Sun ce a wata na ɗaya ko? A yaushe? Shi kuma aikin haji fa, a wani lokaci aikin haji? Malam ya manta bai kawo ba. Da Allah ya ce watanni ne, ko ba Allah haka Allah ta'ala ya ce ba? To wasu watanni ne ake zuwa aikin haji? Kaga duk wa'innan abubuwa ne. Da haka wa'innan bayan Allah wallahi abin tausayi ne. In ka ga mai wannan abin, ba zagin shi za ka yi ba, ba za ka tozarta shi ba ne, ba za ka ci mashi mutunci ba ne, ka tausaya mashi. Domin wallahi duk wanda ya ga yana kan shiriya, na rantse muku da Allah ba ƙaramin ni'ima Allah ya mashi ba, ni'ima ce babba. Ku kalli annabawan da suke ma 'ya'yansu wasiya, Allah ya sa su bar duniya suna mene? To ka ko duk wanda ke kan wannan gwadabi, wallahi ba ma saɓani, ba musulmi ba ne. Domin ya yi hannun riga da wane? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce na saukan maka da alqur'ani domin kai ma mutane bayani. Me bayanin nashi? Me bayanin manzan Allah? To mutum ne mu nan zaka ji malam mutum ya karanta aya ɗaya zai minti 30 yana bayani. Ina ya samu wannan bayanin?
Malam Ibrahim, kamar ba gane me nake nufi ba. Ya yi minti 30 yana bayanin aya, a ina ya samu wannan bayanin? Ya hana manzon Allah ya bayani, amma shi kuma zai mene? Kaga wannan ma inda in ku kalli maganan a fili karar, yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa iyazu billah, yana nuna manzon Allah bai san Alkur'ani ba ne, shi shine ya san Alkur'ani, tun daga shi ya tsaya yana bayani. To wannan gaskiya abin tausayi ne. Da Allah kun ga irin wa'annan, ku tausaya masu, ku lallashe su, kuma ku yi masu addu'an Allah ya shirye su, kuma kai ma kai addu'an Allah ya tsare maka imaninka. Wannan ita ce magana ta a taƙaice, a gurguje. Ina da abubuwan da zan ce da yawa, amma gaskiya iman haƙuri, ina mura kuma ga tsufa, ka san yanayi, dole mutum sai ya yi haƙuri da abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na ce a bashi minti 10, ya ce 3 za a bashi. Ban sani ba ko kuna duba agogo. Malam, Allah saka da alkhairi. Kuma gaskiya ne, ba abin da hatta wanda Allah ya aiko gaba ɗaya, aikin da ya zo yi kenan, lallashi, lallashi. To mu haɗa da addu'o'i ɗin. Mu dai da ba mu shiga ba, kada Allah ya shigar da mu. Zuri'anmu ma kada Allah ya shigar da su. Su kuma da suka sami wannan zamiya, Allah maɗaukin sarki ya fahimtar da su, ya dawo da su kan hanya. Waɗanda kuma ba za su shiryu ba, ya Allah, kada ka ba su ikon ruɗar da mu ko su sanya mana shubuhohi a cikin al'amuranmu. Ina ganin mun ci lokaci mai yawa. In Allah kai mu gobe daidai war haka, akwai irin wannan muhadara da za a yi a Giwa, wadda in Allah ya so shi malam ɗin shi zai sake gabatarwa. Malam, muna sake jaddada godiyarmu gare ka bisa wannan dama da ka samu ka zo wannan gari namu. Kuma na'am, wuri a Masjidul Nur, ƙofar gidan sarkin noma, nan za a yi karatu gobe insha Allah. Me ya saura malam? Na gama aiki na ko? To an ce in akwai tambaya ɗaya ko biyu haka, insha Allah sai malam ya ansa. Malam, karatun fa is very advanced. Karatu ne mai zurfi aka yi. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. To, ai muna koyi ne da wanda aka aiko mu addinin. Shi kaman lallashin ya ta yi da hikimomi, ana cutar da shi yana ƙara lallashin dai. Ko? Nake ganin da mun yi haƙuri mun ci gaba da lallashin kamar yadda malam ya ba mu shawara. Yana da amfani ƙwarai. Don zafinmu dai ba zai shirya da wani ba. Ko? Kamar yadda ma sanyinmu ma ba zai shirya ba, ko Allah shi ke shiryarwa.
Akwai bambanci tsakanin kiran mutane da faɗin hukunci. Misali, za ka iya cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. To yanzu ka kana faɗin hukunci ne cewa wanda Allah yadda yi wa Allah shirka, Allah ya hana masa aljanna. Amma lil zalimin min ansar, azzalimai wanda suka yi zalunci babba ba wanda zai taimake su ranar kiyama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah ba zai gafarta shirka ba. Kaga yanzu kana bayanin hukunci ne da matsayin shari'a akan abu. To a nan gurin ba za wai ka canza wai dan lallashi ka canza ma'ana cewa to in dai da dai za a yi abu kaza to shikenan hukunci, a'a. To amma a gurin da kake da'awa, shi wannan faɗin akwai bambanci tsakanin faɗin hukunci da gurin da'awa. Shi gurin da'awa ana yin sa duk da mutum ne yana kan wani abu da rudar da shi akai, ko dai ta hanyar wani wanda ya yarda da shi tunda malamin sa ne, ko kuma ta hanyar wani wanda ya iya da zaƙin baki ya batar da shi. To idan ka zo masa kai kuma da zafin baki, zaka ƙara ingiza shi ciki ne. Shi yasa zaka ga hanyar da annabi yake bi gurin mu mutane irin wannan yana da salo na irin lallashin kamar yadda malam ya faɗa.
Akwai wanda ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce zan musulunta, illa ya ce walakin ni la akhiru illa qa'iman, wato shi ba zai yi sujada ba, duk da an ba hadisin fassara daban-daban, yana nuna shi ba zai yi sallah ba. Annabi sai ya ce masa ya musulunta, in ya musulunta musuluncinsa zai ja shi zuwa ga yin sallah. Wanda ya zo kuma ya zo yake ce ma Annabi zai musulunta amma shi ba zai iya barin zina ba. Kaga Annabi bai tsawata masa da faɗa kai tsaye ba, saboda wannan mutum ne ya zo zai yi magana da shi daga shi sai shi, sai ya faɗa masa ga yanda ake yi, ga yanda ake yi, yanzu zaka yadda da mahaifiyarka da ƴarka da ƴar uwarka, duka waɗannan yana faɗin a'a a'a a'a, har ƙarshe da yake fitararsa na tare da shi bata lalace ba, sai ya nuna zai bai yadda ba, ba zai yadda a da uwarsa ba, ba zai yadda a yarsa ba ko yarsa ko sauransu. Annabi ya ce to sauran mutane ma haka. Kaga wannan babin da'awa da yana masa da lallashi, amma babin faɗin hukunci za a faɗi hukunci daban wanda ba wai kana magana da wani ba ne. Yawwa, kana faɗin hukunci ne umuman da zai faru akan wata matsala, to wannan hukunci ne za a faɗe shi gaba ɗaya, sawa wanda yake nan yana sauraron ka ya ji, wanda ma baya nan yana saurari ya ji. Amma idan mutum ne kana magana kai da shi, to babinsa daban. Gaskiya ana buƙatar harshe mai sauci a gurin, domin shi ne ya fi isar da saƙo. Allah ya sa mu dace.
Insha Allah zan miƙa abin magana ga mai gabatarwa don ya gaya mana menene ke gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka ambata, gaskiya duka mun sha karatu mai tsada, musamman ɗaliban ilimi da kuma ƙalubalen da ke kanmu a matsayinmu na ɗaliban ilimi wajen ƙara neman ilimin Alƙur'ani, musamman a mu akwai wa'innan mutanen wanda suna buƙata, kamar yadda aka ambata daga ƙarshe, yawancinsu an ruɗar da su ne, wanda da yawanmu mun san haka, bisa aminci na wanda kake tare da shi da sauran abubuwa masu kama da haka. Allah ya saka ma barista da alkhairi, Barista Adam Muhammad Hassan daga Kaduna, wato daga Mando. Allah ya saka masa da alkhairi da irin wannan faɗakarwa. Sannan sai dakta da ya gabatar da ta'aliki, wanda da lokaci ko kuma ya ce yana fama da mashako da tsufa, to da abin ya wuce haka. To duka Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma shugabanni na wannan ƙungiya da suka ainihin, musamman shugaba da ya jagoranci wannan zama ɗin. To ajandar mu kusan ta ƙarshe a wannan shine an umarce ni da in ba shugaban gunduma don ya gabatar da jawabin godiya a madadin gundumar Shika. A karamar.
Jama'a, assalamu alaikum. A maimakon 'yan uwa na gunduman Shiga, muna godiya ga wannan muhadar da aka gabata a wannan gari namu. Allah kun ci sakayya da alkhairi. Allah sa abubuwan da muka ji amfani mu duniya da lafiyar mu gaba ɗaya. Abubuwan da muka aikata na kusa, Allah fahimta kafin mutuwar mu ta zo. Wanda muka aikata kuma Allah ka yafe mana, Allah sa mu gama lafiya. Allah haɗa mu gobe kuma in mun zo, Allah ya sa mun kai. A saka da alheri, mun gode. Alhamdulillah.
So daga ƙarshe, okay, daga ƙarshe an umarce ni cewa in ba Chief Imam Malam Kamis Talhat dan ya rufe mana zaman da addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma muna ƙara gabatar da godiyarmu ga malam wanda ya gabatar da wannan muhadara a wannan lokaci a kuma wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kalmomin da malam ya ambata mana na littafin Allah da misalai wanda ya ba mu don ƙoƙarin fahimtar da mu, da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya mana bayi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ladan ya sanya masa a cikin mizani tare da mu baki ɗaya. Kuma Allah ya ba mu fahimta game da wannan karatu da aiki da abin da muka ji malam ya yi mana wa'azi a kai. Sannan kamar yadda malam ya bayani, kamar yadda wani da ya ce wai a zafafa, kada mu manta Allah Ta'ala yana cewa udu ila sabili rabbika ko bil hikmati Wal mau'izatil hasana. To da haka, kamar yadda malam ya bayani, wannan shi ya kamata. Duk da wani lokaci sai ka ji abin ma'ana ya soke ka, dole kila sai ka faɗi wata magana wadda ke ta yi kama da zafi ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Malam kamar yadda ya zo lafiya, muna roƙon Allah ya koma da shi gida lafiya, ya samu iyalinsa lafiya lau. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.